Yanzu haka dai motar da ta kwashi 'yan Najeriya domin tunkarar zaɓen 2023 ta manne wuta take yi babu ƙaƙƙautawa. Saura dai ya rage ga 'yan ƙasar, wato fasinjojin wannan motar, musamman ma waɗanda za su yi zaɓe, da su kyautata niyya su zaɓo nagartattun mutane da suke da yaƙinin za su iya fitar da ƙasar daga halin da take ciki. Masana masu kishi na cewar a dage a duba a mance da jam'iyya a zaɓo na gari, wanda kai mai zaɓe kana da imanin cewar mutumin kirki ne mai kishin talakawa. Amma idan ka sake ka zaɓi mutum dan ɗan jam'iyyar ku ne ko dan kana sa ran zaka mora kai kaɗai, kuma ka san cewar ba shi ne ya fi sauran nagarta ba, to fa tamkar cin amana ne da jefa sauran al'umma cikin wani sabon gararin. Masana na bayyana cewar dukkanin masu zaɓe wajibi ne gare su su nazarci halin da ƙasar ke ciki a yanzu kafin jefa ƙuri'a ga shugabanni a zaɓen 2023. Mafi yawan matsalar da ƙasar nan ke ciki a yanzu ta faru ne biyo bayan matsalar sata ga yawancin shugabanni waɗanda ke daka wasosu a bitalmalin ƙasar, suna barin al'ummar ƙasar cikin masifar fatara, wanda kuma shine yake jawo yawaitar marasa aikin yi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da sauransu. Wata ƙididdiga ta bayyana cewar satar da ƙusoshin gwamnati suka yi daga 2014 zuwa yanzu, idan an tattara aka dawo da waɗannan kuɗi, za su isa a rarraba wa dukkanin 'yan ƙasar nan, kowa babba da yaro, mace da namiji, kowa kuma zai samu naira 730,000. Hajiya Naja'at Dr. Bala Muhammad 'yar gwagwarmaya ce da ta yi shura a fannin kyamar cin hanci da rashawa, ta ce abin ya tsallake hankali. Hajiya Naja'atu ta yi wannan bayani ne cikin makalar da ta gabatar a ci gabar jawaban bikin karrama haziƙin ɗan sanda ACP Daniel Ama, wanda cibiyar Kaja ƙarƙashin Comrade Kabiru Sa'id Dakata da haɗin gwiwar cibiyar Pen Light masu wallafa jaridar Daily Nigerian ta Jafar Jafar suka shirya. Hajiya Naja ta ce babban abin da za a yi a dawo da kimar Najeriya cikin hayyacinta shine daƙile sace-sacen ƙusoshin gwamnati. Ta kuma yi mana bayanin waccan ƙididdiga da na gaya muku tun da farko.
Mafi bala'i da ƙasar nan ta shiga shine wato magana cin rashawa da cin hanci, don shine umul kaba'ir ɗin da ya janyo komai, duk wani masifa da muke ciki a yanzu. Daga shekara 2014 ya zuwa yau, abin da aka sata da za a raba, kowane ɗan Najeriya da yake doron ƙasa, daga wanda aka haifa yau zuwa wanda yake ya shekara 100, zai sami naira 732,000. Idan aka tafi kuma a haka zuwa 2030, mun kiyasta cewar idan aka ci da gaba da sace kuɗaɗen nan, kowane ɗan Najeriya in aka dawo da kuɗin nan zai samu miliyan 1,464.
Masararo, a tara shirinmu na An Tashi Lafiya na safiyar gobe Alhamis ƙarfe 6 don jin cikakkiyar hira da Hajiya Naja'at Dr. Bala Muhammad.